Tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Assalamu alaikum masu kallon Afirka TV 3, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Shiri ne wanda ko kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke ba da shawarwari game da abubuwa da suka shafi zamantakewa. Yau kuma shirin namu ya samu bakuncin babban bako kuma tsohon alkali wanda aka daɗe ana gwagwarmaya a fagen shari'a, wato Malam Muhammad Inuwa. Malam, muna maka barka da zuwa wannan shiri na Ku Bani Shawara.
Barka ka dai.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yahdihil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, akramakallahu, kasancewar wannan shine zuwanka na farko wannan shiri na Ku Bani Shawara, kafin mu shiga shirin za mu so mu ji tarihin ka saboda masu kallo su san irin gwagwarmaya da aka yi kafin a zo wannan matsayi.
Na'am. Ni an haife ni a wani ƙauye a ƙasar Gaya, ana gaya masa Dundun.
Na'am.
A da lokacin Gaya tana haɗe da Gaya da Albasu da Ajingi, lokacin local government guda ɗaya ce.
Na'am.
To, daga baya shine aka raba ta, ta zama aka yi Albasu, Gaya, Ajingi.
Na'am.
To, yanzu ƙauyenmu yana Ajingi. Ni ɗan wani limamin ƙauye ne a nan Dindin.
Na'am.
A nan aka haife ni. To, daga nan na tafi makaranta, na yi yawo a makaranta allo. Na je su Jahun, su Majiya, su Gagarawa da sauransu dai haka. Ina makarantar allo.
Na'am.
Ni da wana.
Na'am.
To, daga baya na dawo makarantar allo Kano.
Na'am.
Ina makarantar allo a Kano. Daga baya sai na zo ina karatun littattafai haka a gun wani malami na, Allah ji kansa, ana gaya masa Malam Suleimanu mai tafsiri, Suleimanu Birnin Kudu, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
To, daga nan sai yake cewa ai kamata in shiga makaranta nizamiya ta zamani.
Na'am.
Sai shawarce da shiga Judicial School, wata tsohuwar makaranta ta shari'a.
Na'am.
Wanda mafi yawa alƙalan duk arewa, su Abubakar Gumi, su waye, Sheikh Abubakar Gumi da waye, duk a nan suka yi karatu.
Na'am. Na'am.
To, daga baya wannan makarantar aka promoting nata, aka mai da ita ta koma kamar School of Higher Islamic Study.
Na'am.
Saboda haka aka mai da ita babbar makaranta, ta zama makarantar koyon addinin Musulunci da shari'a da sauransu, ana gaya mata Aliya School of Higher Islamic Study.
Na'am.
To, shine shi ce to tun da wancan da na fara can din sai na kasa. Sai ce in dawo nan. Sai na shiga wannan makarantar.
Na'am.
Inda na yi ta shine da na yi ta na yi shekara 4. To, daga nan sai aka yi posting ina SA malamin makaranta.
Na'am.
Aka tura ni Birnin Kudu.
Na'am.
A lokacin akwai division da ake da su guda huɗu a Kano Emirate.
Na'am. Na'am.
Akwai Birnin Kudu, Rano, Gwarzo, Ɗanbatta.
Na'am. Na'am.
To, lokacin waɗannan su ne division ake kiransu, ko ina akwai wani, ba DO ba, ana kiransa wani divisional officer haka.
Na'am.
To aka tura ni Birnin Kudu. Daga Birnin Kudu sai aka dawo da ni, aka posting ɗina wani ƙauye ana gaya masa sai a ƙasar Albasu yanzu yake, Albasu Local Government. Aka dawo da ni nan.
Na'am.
Sai na yi malamin makaranta.
Na'am.
Ina nan sai aka sake dawowa, aka yi transfer ɗina zuwa cikin birni, akwai Yola Islamiyya.
Na'am.
A Yola wajen gidan Madaki, tana nan, wata tsohuwar makarantar Islamiyya ce, babba ce. To, daga nan ina nan kuma sai kuma ma na sake tafiya ƙaro karatu, sai aka a lokacin an buɗe wannan makaranta School of Legal Islamic Study.
Na'am.
Saboda haka sai na samu admission a nan. Sai na je na yi diploma shari'a and civil law.
Na'am.
Ina yin diploma and civil law a nan. Da na gama aka kai ni Kazaure a matsayin attachment, na yi attachment, ina koyar da ake aikin shari'a.
Na'am.
Na karanta ta nan a karance.
can kuma Aikace.
Sai aka tafi can ina a aikace. Na tafi can na ga yadda ake shari'a a Kazaure. Kazaure sai aka mai da ni Gumel a matsayin magatakarda na kotu, ana kiransa rijistara.
Na'am.
Ni ne na kotu. Daga nan sai aka sake, ina nan sai aka sake dawo da ni Babura a rijistara. To da aka dawo da ni Babura ina rijistara, ina nan sai aka naɗa ni alƙali a nan. Daga nan bana manta a local government ya ɗauko matata da yaro na da wani ɗan wana da nake riƙe da shi, muka shigo mota kai tsaye aka kawo ni Zakirai. Nan wata Zakirai Gabasa local government. Nan na fara alƙali, na yi alƙalanci a nan. To daga nan daga baya sai na sake koma na tafi Sokoto, na je na yi karatu. To daga nan sai aka sake dawo da ni, sai sake dawowa Wudil, na yi alƙali a Wudil. Nan ma bayan daga nan kuma sai aka sake mai da ni akwai wata kotu a ƙasar Tsanyawa a local government, Bichi local government, a yanzu tana Bichi, a Bichi Emirate kenan. Sai aka kawo ni wani gari ana ga masa Dumbulum. Sai aka kai ni nan. To daga nan ina Dumbulum, sai aka sake daga nan ina Dumbulum shine sai aka sake dawo da ni cikin gari. To ina cikin gari dai kotuna daban-daban, a kai ni nan, a kai ni nan haka, har sai da ika yi lokacin na zama afa shari'a. So sannan kuma na yi ritaya a 2013. Shi ne lokacin da na yi ritaya, yau kamar shekara 8 kenan ko 9.
Yanzu 13 zuwa yanzu kaga wajen shekara kusan 9 kenan.
9 yau 2013 shine shekarar da na yi ritaya.
Gaskiya.
Shine yanzu nake zaune a gida. Ba abin da nake sai da harkar dan ibada da sauransu da abin da ya samu.
To Allah ya saka da alkhairi, mun ji wannan gwagwarmaya.
Amu, amu.
To kafin mu shiga, ban san gwagwarmayar da kuka yi ta ɓangaren shari'a, musamman abin da ya shafi zamantakewa, wani abubuwa ne wanda za ka iya tuno su wanda ba za ka iya manta da su ba kafin mu shiga cikin batutuwan da suke gabanmu?
Na'am. To a gaskiya sha gwagwarmaya da abubuwa, ba na manta akwai wani kes da na taɓa yi akan gado ne. Shaƙiƙi ne da shaƙiƙiya a wani gari, ba zan faɗi garin ba. Saboda haka yar uwa shaƙiƙiya ta zo suna neman gado. Saboda haka aka raba gado aka bata. Saboda haka sai shi bai yadda ba, ɗan uwan nata shaƙiƙi. Matarsa bayan ta yi gini sai ta je ta sassara ginin. Duk da haka ban ce komai ba, sai na ba su. Sai lokacin da aka zo aka yi appeal a kotun shari'a, court appeal, aka tabbatar da wannan hukuncin. Da aka tabbatar da shi, ta je ni ta sake sai na sa aka kama ta aka kulle ta. Haya sa aka kulle ta ran Juma'a. A Asabar da Ladi aka neme ni aka rasa. Saboda haka ran Litinin sai aka kira wani. Sai aka zo aka same ni aka ce ya aka yi haka, ban san mata aure ba ce ko kaza. Na ce ranka zai gado ne fa wani shugaban mu ikirari da Allah ya bata. Kuma ni sai hana ta. Allah yana cewa a cikin Alkur'ani mai tsarki, suratul Nisa, yana cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni. Ranka da abin da Allah ya raba a bata yanzu ana ce ai shi ma ya mata ya yi mata hidima, ya riƙe ta, ya mata kaza kaza. Na ce a ranka da ai wannan kuma wani abu ne daban, ihsani yayi abin da ya kamata. Ba akan amma abin da zai ce a shafe gadon ta ai ba zai bai. Ai sai a hana. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi, na faɗi haka sau uku. To daga nan dai aka samu rigingimu. Ina wani garin ma shi yasa aka kai ni wancan gari mai nisa inda ba mota, aka ce ko mota ta ta mutu, ba hanya ba komai saboda wannan rigimar. To irin waɗannan abubuwan dai ko ba na manta ma a ina Gumel ma ina rijistara. Na taɓa zuwa, sai aka zo wani lokacin Alhaji Karai Abubakar Gumi, akwai Abubakar Rimi, ya yi wata doka ta cewa duk ɓarawo haka za a ɗaure shi shekara 10, ɓarawon dabba za a ɗaure shi 12, ɓarawon mota za a ɗaure shi shekara 13. To saboda haka aka kakkawa ɓarayi, sai aka zo ni za a yi aiki. Sai zama na ba mu da 'yan sanda odile, kotu odile, wanda suke taimaka ma'aikata, wanda za a ɗauko su da kurkuku. Akwai kuma cases na ɓarayi ratati da yawa. Saboda haka alkali ce to ya za a yi, gashi ɗan sanda daga prosecutor sai ɗan sanda ɗaya. Yace ya za a yi? Na ce ai a rubuta takarda, ka rubuta takarda, ka yi stampi, ka bani in kai wa shugaban 'yan sanda na garin, i kara mana 'yan sanda. Da na je ni na ce da gashi, na ce ina so in na da ɗan sanda na bakin kanta, na ce ina so in ga DPO. Sai ce me? Na ce a wata magana ce akan abin da ya shafi aiki. Sai na je na same shi a ofis.
Na ce ga abin da yake tafi da ni a DPO.
Mm.
Ɗan sanda ne, ba mu da court duty wanda za mu yi aiki, muna da suspects da yawa waɗanda ake tuhuma da laifi wajen guda 10.
Mm.
Wa zai ɗauko su daga can, wa zai kula da cikin courtroom da sauransu?
Mm.
Muke so tun da dai duk manufar mu ɗaya, zancen jama'a ake wa aiki.
Gaskiya ne.
Me zai hana a taimaka mana, ƙara mana?
Mm.
Sai ce min, yi min wani turanci na su, "Get out from my office, get out from my office." Na ce "Ah." Na yi shiru. Saboda haka sai na fito, sai na zo kan kanta, sai na kwantar da kaina haka.
Mm.
Sai yake cewa, sai izo yake cewa a na zo ina zagin sa, na ce mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Sai na ce a ni dai ban ce mahaukacin banza mahaukacin wofi ba, da ban faɗa ba, amma yanzu na faɗa, mahaukacin banza mahaukacin wofi.
Subhanallah.
Sai tsawa ya ce a kama ni a jiya kulle ni.
Mm.
Saboda haka ya ce a jiya kulle ni.
Mm.
Sai akwai wani sajan da wani ɗan sanda irin sababbin zuwan nan, sai zai kama, sai ɗan sanda sajan ya ce kul da shi, ya ce ranka daɗe, zo mu tafi.
Eh. Mm.
Aka je aka sa ni a cell. Na ba na manta na sa wani farin yadin nan dan Madina bari kal.
Mm. Eh.
Aka je aka sa ni a kulle ni a cell.
Mm.
To kuma abun bakin ciki, abin da ya fani bata min rai, alƙalin bai zo bai biyo bayana ba, ya taho sai lokacin da ita yi daga kotu biyo.
Mm. Mm. Sannan ya biyo.
Sannan izo ni.
Lokacin kai baka zama alƙali ba.
Ni ina rijistara ne.
Eh. Mm.
Saboda haka da ya zo ni ya ce kaza kaza, ya ce shi DPO ya ce zai sake ni, amma sai na ɗau alkawari ba zan ƙararsa ba.
Mm. Mm.
Sai na ce a'a, a ba zan ƙara ka gun ɗan adam ba, amma na yi ƙara ka gun Allah, irin cin mutuncin da kai min da zalunta ta da kai, amma a gun ɗan adam ba zan ƙara ka ba.
Mm. Na. Na.
To lokacin ma ina gumin sanadin kenan da aka dawo da ni Babura, Baburan kuma nan ne aka min alƙali.
Mm.
Da aka zo za a min alƙali, sai na ji ana interview na alƙalai.
Mm. Na.
Sai na ce na zo na samu wani daraktan mu na shari'a, lokacin ana gaya masa chief inspector ake gaya masa, ba director ba ne.
Mm. Na. Na.
Na zo na same ni, ce ni ma ina so zan interview na alƙalai. Ce za ka iya?
Mm.
Sai na ce eh, zan jarraba dai, ko ba komai ana saba.
Mm. Mm.
Ko alƙali ma ban gaya masa ba na alƙalin na da na to daga Babura, sai na taho haka.
Na.
Sai da muka zo ni aka interview, ya rage ni a watan saura kaɗan ma, saura kwana ni a rana ta biyu ma na zo ni.
Mm.
Da na zo ne na shiga ni aka tambaye ni interview da sauransu, da waɗansu mutane sun mutu, Allah ya gafarta musu duk.
Mm.
Suka ce yanzu ga ka kai ba Fulatani, aka kawo maka shari'ar ɓarawo ya sato shanu, ya za ka yi?
Mm.
Na nuna musu yadda ake proceeding da yadda yi.
Mm.
Daga baya mu 48 muka yi interview.
Na.
To mu biyar aka ba confirm area court judge grade 1 a lokacin.
Na. Na.
Saura guda uku dama suna ciki, acting suke yi, aka ba su.
Mm. Na.
To shine aka bani, aka naɗa ni alkali lokacin.
Mm. Na.
To waɗannan yana daga cikin irin gwagwarmayar da muka yi da abubuwan da muka yi.
Na.
Mu 48, amma mu takwas aka ba, guda uku dama suna ciki, biyar su ne wanda suka ci lamarin Ubangiji iyi kaje.
Mm. Suka ƙaruwa. Mm. Na.
Eh, amu
To Allah ya saka da alkhairi. To kasancewar wannan shiri ne kusan da ya shafi zamantakewa.
Na'am.
To idan muka kalli yanayin zamantakewar mu ta yau, za ka ga yawanci tana farowa ne daga samarta.
Na'am. Na'am.
Yawanci duk wanda zai ƙulla wata alaƙa ta zamantakewa daga samarta ake fara.
Na'am.
Ban san ku a matsayinku na alƙalai ya kuke kallon rayuwar matasanmu na yau tsakanin maza da mata, yaya za ku kwatanta ta da ta da da kuma yadda take a yau ɗin?
Na'am. Eh, eh. To akwai matsaloli ƙwarai, akwai kuma masu yawa, kuma suna da haɗari a ƙasa mai tasowa irinmu.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya kamata a ce mun koma gaskiya, mun ɗauki abin da ya dace wanda zai gyara al'ummarmu.
Na'am.
Ba na manta muna akwai wata ƙungiya da muke ta taimako, mun taɓa zuwa prison visiting, za mu kai musu taimako da azumi.
Mm. Mm.
Da muka je ni sai na ga mafi yawa waɗanda suke kurkuku ɗin yara ne.
Mm. Mm.
Sai na tambaya me yake kawo haka, yara duk gasu matasa?
Mm.
Sai ka ce ai matsaloli ake samu.
Mm.
Matsaloli kuwa na ɗaya akwai harkar auratayya.
Mm.
Na ɗaya waɗansu lokacin mutum mace ce za ta mutu ta bar wa 'yar abokiyar zama ta 'ya'yanta.
Mm.
Ita kuma sai ta musguna, ta yi ta musguna musu.
Mm.
Garin musgunawar ko rashin abinci ko kuma a aike su a yi ta duka ba gaira ba dalili.
Mm. Mm. Mm.
Musgunawa da yaro daga wannan sai ije ko ije ya ɗau soma ɗaukan kayan waɗansu, ko kuma ije isha shiga cikin wani group na shaye-shaye,
Subhanallah. Mm.
to har i kai shi mafi yawa.
Mm.
Ko kuma a'a, ba uwar ce ta mutu ba, shi mai gidan ne ya kasa haƙuri ya saki uwarsu, Ya bar uwar, ya bar 'ya'yan a gun kishiyar uwar.
Mm. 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 Na'am.
To waɗannan abubuwa suna da illa masu yawa.
Mm. Na'am.
Saboda haka daga nan ita kuma sai ta soma muga, kamar ina jin kwanakin can irin wani report da kuke cewa wata har ta sare hannun wani, wata ta jefa dan wani yar wata a rijiya, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da ku kuna da su kullum, kuna up to date abubuwan da suke aukuwa.
Eh. Mm. Gaskiya. Gaskiya.
To irin wannan abubuwan
Mm.
to su ne suke faruwa, shi yasa yara ƙanana suke mafi yawa su ne a prison.
Mm.
Dalili saboda musgunawa mariƙansu.
Mm.
Saboda haka a nan muna jan hankali ga su uwaye mazaje, ubaben 'ya'ya,
Mm.
da su yi da su da 'ya'yansu su ta lalace, gara su haƙura da rigimar uwayen matan.
Mm. Na'am.
A al'adarmu ta ƙasar Hausa ba wanda yake sakin mace kai tsaye nan da nan kaman Hausawa.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ba ma haƙuri, ba mu da haƙuri.
Mm. Mm.
Ya kamata a nan ina kira ga iyaye mazaje masu ma'aurata su so mu haƙuri.
Na'am.
In dai mace aka haifu da ita da 'ya'yaye, a haƙura don Allah a zauna da ita da halinta.
Mm. Na'am. Na'am.
Su dai mata ba su canjawa, ba sa jin magana waɗansunsu, waɗansu su kuma suna ji.
Mm. Mm.
Su kuma saboda haka a nan ina kira ga iyaye mazaje su soma haƙuri da matansu don Allah, su bar sakin su inda 'ya'ya in ba ta zama illa masha Allahu ba.
Mm. Mm. Mm.
Su kuma maza, su kuma matayen su yi tunanin rayuwarsu fa, za su lalata rayuwar 'ya'yansu in sun bar sun ƙi haƙura da mijinsu, ko ma shi mijin ne ba shi da kirki.
Mm. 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 Mm.
Kowane ɓangare akwai.
Mm.
Mu maza mu ma akwai marasa kirki, su ma mata akwai marasa kirki, kuma kowa sai an haƙura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Harkar aure yana buƙatar haƙuri ɓangare biyu, sai an haƙura.
Gaskiya. Gaskiya ne. Mm. Mm.
To saboda haka a haƙura dai, kowane ɓangare ya yi haƙuri.
Mm.
Ke da 'ya'yanki su lalace, su tafi sun zama sun 'yan ƙwaya ko ɓarayi ko masu fashin waya ko a suna kurkuku.
Mm. Mm. Mm.
To riga ma ba su zama, in kika mutu babu wanda zai miki addu'a, sun lalace suna ta kansu.
Mm.
Su ma maza haka su yi haƙuri da 'ya'yansu su lalace su zama a prison, a kurkuku, ko 'yan ƙwaya ko masu sace-sace ko sauransu, su ma su haƙura.
Mm. Mm. Mm.
Domin kuwa yana daga cikin wanda ake cewa mutum abin da abu uku in ya mutu shine zai amfane shi, shine ɗa, yana daga cikin ɗa mai masa addu'a.
Mm. Mm.
Kaga waladun an waladun ya da'u lahu, ka gani, au sadaqatu jariya.
Mm. Mm.
To ake cewa ko mutum ɗan da zai zama in ya mutu yake masa addu'a, shine abin da zai amfani, ko kuma wani abu da yi waƙafi na wani amfani, ko a makaranta ko masallaci ko bishiya ko rijiya ko wani abu dai na amfani, ko kuma makaranta ko wasu littafai da ko kuma makaranta da igina sauransu.
Mm. Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
Waɗannan abubuwa su za amfani mutum. Duk abin da ya tara a duniya, duk yawansa, to ko ga lala gashin tinkiya da muke cewa irin lissafin da yanzu ana trillion, to ko shi ne ba abin da zai amfani mutum illa irin waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. Gaskiya, gaskiya ne. Mm.
Saboda ya haƙura ya zama yana da ɗa na kirki wanda in ya mutu zai masa addu'a.
Mm. Mm.
Ke ma ki haƙura ki ga ɗa wanda in ki mutu zai miki addu'a.
Mm. Mm.
Domin kuwa rayuwa ba ta yiwuwa a haka da ki asarar rayuwar 'ya'yanki, lahirar ki ma ta zama ba ki mai miki addu'a, ko lahirar ka zama ba mai maka addu'a.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To gara a haƙura da wannan abu wani ɗan lokaci.
Mm.
Yauwa, in aka haƙura lokaci ne, komai yana da lokaci, kuma haƙuri kuma ibada ce. Kamar yadda ake cewa akwai hadisin da na gani ke cewa duk lokacin da mace ta ɓata maka ka haƙura, duk gashin jikinka sai an baka lada 100,000.
Mm. Mm. Mm.
Ka gani, to in ka haƙura za a baka lada.
Mm.
Haka ma ita ma ke ma mijinki in kin haƙura za ki shiga aljanna in baki haƙura ba. To irin waɗannan shine shawarar da ke ba ta wannan ɓangaren.
Na'am.
Na'am.
To, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Amma.
To idan muka duba ka yi magana akan yawanci waɗanda suke zuwa prison da kuke zuwa ziyara, zaka ga yawanci matasa ne. To ban san irin kallo da kuke wa irin ƙalubale da matasanmu suke ciki na ɓangaren tarbiyya a wannan zamani ba.
No. No.
Saboda zaka ga yawanci duk yawanci ayyukan laifi da zaka gani yawanci da ake yi, zaka ga masu yi mafi yawancinsu zaka ga matasa ne.
No.
Kafin ka ga wanda suka wuce munzalin samartaka suke irin wannan abin, zaka ga da ɗan wahala. Ban san irin kallon da kuke wa irin ƙalubale na tarbiyya da ake fuskanta na matasa a wannan lokaci ba.
To akwai ƙalubale babba.
Mm.
A duk ƙasar da ba ta da matasa, masu ilimi, masu tarbiyya. Su fa wannan matasan su ne shugabannin gobe fa.
Gaskiya ne.
To ƙasa in ta zo ba ta da matasa masu tarbiyya, masu ilimi, masu dagewa, wanda suke da ladabi da biyayya da jajircewa, to wannan ƙasar ba ta da fico. Kasu ina ji ana hira da kuna hira da masana harkar tsaro, suna cewa akwai haɗari a ƙasa matasa jingim su zama ba su da aikin yi, ba su sana'a, suna shaye-shaye, suna sace-sace. To duk lokacin da wata rigima ta tashi, to abun baya kyau.
Gaskiya ne.
Yadda idan ka duba yanzu mutane sukan ɗau hukunci a hannunsu.
Gaskiya ne.
Ka duba halin da ake ciki, har waɗansu ma sukan ɓangare wani ɓangare ƙasa su zama sun kafa ƙasarsu har suna karɓar haraji da abubuwa.
Gaskiya ne.
Ko 'yan ƙasar ne fa. To amma waɗannan abubuwan rashin tarbiyyar ita ce. To a nan akwai abubuwa da yawa. A nan zan roƙi gwamnati su yi wa Allah, su yi wa annabi, su san nauyin da yake a kansu. Amana ce aka ɗora musu. Domin annabi yana cewa wa kullu ra'in mas'ulun an ri'ayati, duk mai kiwo za a tambaye shi ranar tashin kiyama yadda ya kiwonsa. To ka gani?
Na'am.
To saboda haka kuma ana cewa shugaba ranar lahira za a duk shugaba za a zo da shi da hankof a ɗaure, sai adalcinsa ne zai cice shi.
Gaskiya ne.
To mu kula, su yi ƙoƙari shugabanni, muna roƙonsu su yi wa Allah su annabi, roƙonsu muke yi. Ba mu da iko za mu ba mu da iko mu umarni, tunda akwai abu hawa uku ne. Idan za ka nemi abu daga babba daga sama, roƙo kenan.
Gaskiya ne.
Idan abokinka ne, idan na ƙasa ne umarni ne. Idan abokinka ne shawara ce. To ana muna roƙon shugabanni su yi wa Allah su yi wa annabi, su kula da tarbiyyar 'ya'yaye su, su kula da harkar iliminsu, su nema musu sana'a, su nema musu harkar sana'a.
Na'am.
Ba su za su ba su aiki ba, zancen ba da aiki a gun gwamnati ba zai yiwu ba ta gamsar da mutane, amma za su iya wato buɗe wata hanya da za a samu sana'o'i, yadda za a samu aiki yara, kuma su kula da harkar makarantu. Babu abin da ya fi ilimi. Duk duniyar da take ci gaba, kaga ta ci gaba ko ƙasa, to ita ce sai da ilimi.
Gaskiya ne.
Sai da ilimi. Domin ana annabi yana cewa udulubul ilma walau bisin. A lokacin zamanin can ana cewa a dubi ilimi, a nemi ilimi zuwa China. China ita tafi ko ina nisa a lokacin, ko mu ma yanzu a nan. Yawwa, domin ko ilimi yana da muhimmanci, shine rayuwa. In babu ilimi, abubuwa ba su tafiya sosai.
Gaskiya.
Domin ana cewa wanda duk aka bashi ilimi, an bashi alheri mai yawa.
Gaskiya ne.
Ilimi shine babban ginshiki na ci gaban duk duniya. Tunda ko annabin Allah da Allah ya aiko shi, ai farkon ilimi fara ce inda yake ce masa ikra bi ismi rabbika, yace kai karatu. To kaga muhimmancin kuma kaga shine abin nan ko?
Na'am.
Shine muhimmancin sa.
Gaskiya ne.
To saboda haka su muna roƙon su su yi wa Allah su yi annabi, su taimaka wa jama'a, su kula da harkar ilimi da harkar makarantu. Yanzu a halin da ake ciki, dan talaka ba zai iya karatu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To saboda haka su taimaka yadda za su sassauta abubuwan, su ɗauki nauyi ɗan talaka iya karatu. Domin in ka duba wahalhalun ba kaɗan ba ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma su taimaka wa local gamman, i zamana an saka musu kuɗaɗe kamar yadda da a can yadda muke a local gamman ake biya wa yara su yi firamare, su yi sakandare.
Na'am.
Sakandare na boarding ne, akwai abinci 3 square meal, a sau uku ake cin abinci.
Na'am.
Da can har kuɗin wanki ake bayarwa.
Ta.
A sati har akwai cinyar kaza, rabin kaza da ake ba dan makaranta, a bashi sabulun wanki, in zai tafi gida a bashi kuɗi. Ka gani, sakandare da sauransu. To in yara ko 'yan mata za su tafi makarantu da sauransu suke boarding, local government take saya musu, ta saya musu akwatuna, ta saya musu littattafai, ta saya musu komai, ta bada mota ta local government a kai su makaranta.
Na'am. Ta.
In za a ɗauko su, haka motar local government za ta je ta ɗauko su. In tafiya ta kusa, nan za a shirya musu a ce su zo ni, a ba su komai da kayan cefane da ake na abinci Da kayan sawa da uniform da komai, duk local government ce take bayarwa 'ya'yan talakawa, a basu su je su yi karatun nan har su gama.
Na'am.
In suka gama kuma secondary school, in an zo tafiya, wanda duk ya samu shi jarabawa, in zai tafiya institution, wannan school fees ɗin da sauransu da ake biya na institution, duk local government take wa mutane.
Gaskiya aikin nasu da yawa.
To ka gani? To amma yanzu sun ce wai ba a ba su kuɗi, ko haka ne?
Allah.
To in ba a ba su dai, a ba su. In kuma ana ba su, su kuma su ji tsoron Allah, su riƙe, su soma kula da su yadda ya kamata. Idan aka duba, akwai wannan halifa wanda yake cewa Umar Umarai ne, wani Umar bin Abdul Aziz, wani shugaba ne adali da aka yi, wanda in banda ko banda Hulafa Rashidai ba su mai adalcinsa ba. Wanda ake ba da ya ba da tarihi, abokinsa ya zo suna hira, yana aikin gwamnati, da ya gama ya kashe fitilar. Sai ce, ya muna hira za ka yi mu cikin duhu? Ce, a ai man na gwamnati ne. Ya zan kona man gwamnati akan abu namu fasilan namu na kanmu?
Yanzu an gama aikin gwamnati.
An gama aikin gwamnati, wannan hira muke tamu, ya za mu kona man gwamnati? Ka gani? Kamar kuma da Sayyidina Umaru yake cewa lokacin yana Madina, yake cewa da dabba za ta yi tuntuɓe a Iraki, ko Iraki ne ko Siriya, na manta sunan gari, ya ce da Allah sai ya tambaye ni cewa me isa ban gyara mata hanya ba. To ka duba halin da muke ciki. Kana ji ko?
Na'am.
To saboda haka irin waɗannan abubuwa ya kamata dai i zama na ana lura da su. Nauyin da yake kan shugabanni, to Allah zai tambaye su. Su zama da suna yin abubuwa, suna kula da haƙƙinsu. Kuma ana cewa ranar lahira duk wanda ya shugabanci zai zo da ankob, sai gaskiyarsa ce za ta fidda shi. To saboda haka muna roƙo, roƙo muke yi, mu ba mu isa ba, ba umarni muke bayarwa ba, ko ba suka muke ba, amma muna roƙo don Allah a gyara waɗannan al'amuran, abin da ya shafi al'umma na talakawa, na fakirai da sauransu da 'ya'yan su da abin da yake abin da zan ce kira.
To Allah ya saka da alkhairi. To amma kayi magana na matasa ya kamata a samar musu aiki. To akwai wani lokacin kuma da zaka ga wani matashin, zaka ga akwai aikin da zai iya yi, akwai sana'o'i da yawa, to amma sai ka ga shi yana ganin ya raina wannan sana'ar, ko dan ganin kila shi a tunanin shi ya fi ƙarfin sana'ar, saboda kila gidansu suna da wani ɗan rufin asiri, sai ga shi ba zai iya irin sana'a kaza ba sai sana'a mai ƙarfi jari sosai. To don haka sai ya ƙi yin irin wannan. Ko kuma kila gidan nasu ba ƙarfi ne da su ba, ganin cewa shi kila ya yi karatu, ya samu wani kwali, wannan kwalin sai ya dora, sai ya taimaka mai wajen ganin ya sa wa kanshi wani girman kai na ganin cewa shi sana'a kaza ya fi ƙarfinta. Ban san me kake kallo game da wannan ba na raina sana'a.
To na a gaskiya muna da gyara. Mu dai musamman ma mu Hausawa, amma ko da yake don a cikin wannan society ɗin wannan mutanen nake, amma yaran mu a gaskiya ba sa son wahala. Kowa da ya je ya yi karatunsa, sai ya ce aiki yake so a ofis inda zai shiga cikin air condition, ya hau babbar mota, ya hau motar gwamnati. To akwai gyara. Yanzu idan ka duba yaranmu, in ka je bakin titi sai su zauna kawai suna kallon motoci, mota iri kaza kenan, wane kaza kenan, ko wani dan siyasa kaza, suna zagin mutane. Maimakon ga sana'o'i na suna yi, ga 'yan kudu nan makotanmu, abokan zamanmu, sun zo sun taho nan, su suna wannan sana'a sun samu kuɗi da ita. Ga sunan da yawa, abubuwan da muke rainawa sun zo da shi suke, sun yi kuɗi, sun yi abubuwa. Amma mu a'a, wai sai dai mu ji daɗi saboda al'adar mu. Amma mu ma akwai laifin mu, mu ma iyaye. Ai su sauransu a can mafi yawa idan yaro ya gama secondary ko ya gama university, ai uba ya gama aikinsa. To mu ko nan ko ma mai gama zai ci tuwo, za a bashi tuwo har a ɗinka masa riga ma. Saboda haka kullum sai dai yi wanka ya fita, in ya zo lokacin abinci ya wanke hannu ya zo ya ci, wata ma kira abokan su zo su ci. To ya kamata a gaskiya mu gyara. Muna kira ga nan yaran mu matasa, ina kira gare su su bare na sana'a. Ko da yake dai yanzu na ga akwai ɗan gyara, Gumu ta gumu.
Gaskiya.
Na ga akwai wani yaro da nake ga ana sayan goro a gonsa, yana tallan goro. Yake ce min ai shi yana da NCE. Irin goro nan na kan titi yawwa, yana yawo, yake cewa yana da NCE.
wanda zai sa faranti haka yana yawo.
Rannan ma ya gan shi, yake cewa har ya samu N-Power a garin su, daga Jigawa yake zuwa.
Masha Allah.
Ka gani, ya samu ci gaba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Yawwa. Kuma da matarsa a can, amma zai zo nan kwanaki sai i koma, abin da ya dan samu ije ice fa ne taimaka wa iyayensa.
Na'am.
Yau kuma saboda haka, kuma yanzu akwai wasu abubuwa da muka ga abin da ya shafi, ba mu so kan wajen su harkar mata ba, mu rubuta harkar mata sana'a su ba, amma za mu yi gaba.
Na'am.
Akwai yanzu kaga duk halin da ake ciki, kaga corpers 'yan kudu so suke a kawo su arewa.
Ƙwarai da gaske.
To kafin ko ba zancen ba akan wannan kuɗin ba ma, ko zancen za su samu aiki ba, suna ga za su yi sana'a in suna arewa, kuma za su samu abinci, suna da araha, nama araha, wake araha. Saboda haka suke so a kawo su. To in sun zo ɗin kuma za a gansu da biyayya.
Gaskiya.
Suna aiki. Mu ko yanzu ka ga yaro a unguwar mu, ka ga yaro ka ce zo malam, zo ka zo in sa ka aiki ko zo ka riƙe kaza. Idan ka kira shi, a misali ka ce zo ina da kantina na buɗe ka so mu zama, an zauna min. Sai ice in ya fara kwana 2, kwana 3, da fa baya samun ₦100 fa a sati ko a yini.
A wuni.
Wataƙil ka ce za ka bashi duk wata za ka bashi 30,000 ko 20,000 ko 15,000. Kuma ka ce ya ɗauka ya ci abinci a ciki.
Eh.
To wannan yaron in an ka kwana 2, in baka bibiya, in ka zo ba sa ba, in ka zo kai lissafi sai ga babu kuɗin.
Gaskiya ne.
Yawwa. To ya kamata mu zama muna da amana. Akwai wani ba a yi wata 6 ba, maƙocina ne.
Gaskiya. Na'am.
Ya buɗe kantinsa, ya sa wani yaro, da yana yaro sai yana aiki a wannan kantin, ɗan uwansa.
Na'am.
Ɗan uwan nasa sai ya sama masa wani abu can yana kula da harkarsa. Saboda haka sai ya ɗauko wani yaro ya je gun wani malami ya bashi wani almajiri. Yana yi, yana yi. Rannan ni ina zuwa sayayya, sai nake ce masa ina ga yara barkatai a wajen, nace me isa kake yi? Kai ka bar kawo yara haka kana zama da su, nan sana'a ce, wanda izo ciniki ya sun zo sun tsare inda za mu yi sayayya da sauransu. Kuma ka bar tara yara ba za ta yi ma kyau ba. Da aka zo aka yi lissafi, ina ga kwanan nan an ce ya ce ya ci masa kuɗi ya fi 100,000 sun ɓata. Almajiri ne fa wanda ya ɗauko ɗin.
Subhanallah. Wanda ya ɗauko ya taimake shi.
To ka gani, ko da ɗebe kuɗin ko kuma wasu zuga shi, za ka tara masa kuɗi, shi yana ce yana kwance, baya tunanin kai ya aka ka samu jarin da wacce wahala kai ka samu wannan kuɗin.
Wanda haka zuba mai wannan ƙwarai da gaske. Tunda ka kai ma wahala kai ka tara kuɗin da haka zuba mai.
Yawwa. Kuma a unguwar mu na sun yara biyu aka yi a kwanan nan haka. Wani ma ya sa ɗansa ne ma ya kawo shi, yana ƙauye, buɗe masa kanti yana zuwa. Yanzu ɗan nasa babu kuɗin, ya cinye kantin, ya bar kantin dole.
Subhanallah. Yanzu ya zama shi wancan ya karya mai jari, shi kuma ya zauna bai da aiki.
Duk ya kashe uban, ya kashe kansa.
Ƙwarai.
Akwai kuma wani ya zai kai kamar shekara 7 ko 6, wani direba yana zuwa wajensa, ya ce ai shi direba ne, sai kawo taimako i bashi. Ya kawo taimako i bashi, sai ce kai ko in saya maka mota ne, sai in saya masa Golf. Da ya saya masa Golf, shi ke nan wannan taimakon da yana ga ya taimaki iyalansa, da ya tafi ai sai ya kasa dawowa gida, sai ije motar sai ba sojan haya, sai ije shi samu wani ɓangare ya yana kawai lalacewa.
Subhanallah.
Tafiyar ma sai dai sojan haya ya tuka motar, sai aka samu motar kawai wannan direban ya wani laifi an kama ta a kan wata boda can, yana ɗaukowa kayan ɓarna, kayan ta'adi, kayan abin da aka hana.
Eh.
To irin waɗannan abubuwan haka, ko kuma ka ce a harkar gini ko na abubuwa na walhalu da za a yi, sai ce ai shi ba zai yi tun da ya yi digiri, ya zai je ya zama aikin wahala.
Gaskiya.
Eh?
Yana ganin digiri ba za ta.
Shi wai ya yi digiri. To amma ga sunan masu waɗanda su waɗancan ɗin digirgiruka suke da su. Kamar ba na manta akwai wani yaro, akwai yaro na yana makaranta lokacin na Abuja, yana wata makaranta a Bwari. Na je na ga yaro na, sai na taho mota, sai wani tsaye da ni, security suka tsaye da ni. Suka ce don Allah ga wannan za a kai mana shi cikin gari, cikin gari za ka nace na ɗauko shi. Sai nake ce masa kaya na ke ce ai shi teacher ne amma na PTA su suke biyan sa. Nace nawa ake biyan ka? Ce 8,000. Sai ce to ai shikenan, amma abu nace kana son aiki zan sa a baka wani aiki, 18,000 za a biya ka, amma In ka je za ka je ka buɗe ofis kawai, kilina ne, ka share da safe ka je ka buɗe ofis. In ka so ka ba masinja makullin, in ka so da yamma ku haɗa masinja kulle ko kuma ka koma, shikenan ya karɓa.
Mm.
To yanzu dai wannan mutumin ya zama babban ma'aikaci, ya samu aiki a wannan ma'aikatar, kuma abin nan ce da shi diploma HND yake da ita.
Mm. Mm. Mm.
Kaga da yake dan can ɓangaren ne, ba namu ba ne da
Yana da jajircewa sosai.
yana da jajircewa. To amma mu sai mu ce ko kuma muna shiga aiki ma in ka je ne a ofis, kana ji ko, yaro sai ce maka wai yaya manya suke jin daɗi suna samun kuɗi, shi babu nan ba zai irin wani abu na soja, wait for a time.
Mm. Eh. Mm. Ba zai yi kawai.
Ba zai wait for a time ba, ba zai jira ba, a'a, shi yana zuwa kuɗi yake so ya samu.
Mm. Lokaci guda.
Yawwa, ko kuma in ka zo kana koya masa aiki sai ce wai ka dame shi.
Mm. Mm.
Wanda yake in yi jajirce ya koyi aikin shi ne zai zama wani za a buga da shi.
Shi zai ji daɗin abin. Mm.
Sai ce ai ka dame shi kaza kaza, wallahi ni kullum sai ita sani aiki, ga suna jin daɗi, an ce sun samu kuɗi kaza, ana kaza, amma mu ba sa ba mu komai.
Mm. Mm.
To duk da ya fara aikin abin da zai fara kenan, irin motar da ogansa yake hawa shi ma hau, irin rigar da ogansa yake sawa sai ya sa.
Shi ma sai ya hau. Kuma baya tunanin cewa shi ma ogan nashi bai zama haka a rana ɗaya ba.
Yawwa, bai zama haka ba. Watakila ogan nasa shekararsa 20 da wani abu ko 30 yana wannan abu nan ɗin.
Mm.
Ko kuma ya ce a'a, shi ma irin gidan kai na je gidan ogara nan na kai masa kaya, ba kai gidansa ba, ka mutanen nan suna jin daɗi sun bar mu cikin wahala.
Mm.
To ba mu da wannan dauriyar ko ba ma juyan walakanci.
Mm. Mm.
Ka duba koyon sana'a waɗannan mutanen kudu wanda suke koya sana'a har da duka.
Mm.
In za a koya maka makaniki ko kafinta ko harkar ruwaya ko menene, har dukansu suke yi, kuma biya ake yi.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To amma mu iyayen ma ba za su, mu ba za mu iya biya ba. Suna zuwa ma kyauta din ma, wasu ya so mu cewa wai sai wai ga ya aiki ya samu kuɗi, kaga kaza kaza dubu kaza aka biya, kaga fa, amma ba zai ba mu kuɗi ba.
Mm. Mm.
Ka gani? To saboda haka muna da matsala yaran mu, ya kamata ya zama mu jajirce.
Mm. Mm.
Kuma inda duk aka ce mu je aiki, idan aka ɗauke ka aiki, kar ka ce a'a kai sai a cikin gari zaka zauna, wai ba za ka je ƙauye ba ko ba za ka je gari kaza ba.
Mm. Mm. Mm.
Ka je da haka ake saba a sha wahala, wata arzikin ka yana can. Duk inda aka ɗauke ka aiki aka ce ka je, dama a cikin ofa ana cewa baka da wani zaɓi, duk inda aka tura ka za ka je, ko kuma baka da wani aiki a ce sai iri kaza za ka yi.
Mm. Za ka ji. Mm.
To ya kamata yaran mu su jajirce su fara da in suka sha wahala na ɗaya dai, in ka je aiki ka samu aiki, ka tsaya ka koyi aikin tukunna, ka ga yadda ke ake aikin.
Mm. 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 Na.
Idan ka koyi aiki, to saboda haka ko ina za ka zauna za a yi da kai, kuma duk abin da ake za a neme ka a ce wane izo mu yi aiki, wa ai aiki sai wane, ai kaza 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 sai wane, ka gani?
Na. Mm. Mm.
To irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya. Mm. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. To daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun tattauna magana, tunda muna magana ne akan abin da ya shafi zamantakewa, akwai matsaloli na aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka ga yawanci a yanzu idan aure ya tashi, za ka ga tsakanin ɓangaren macen da za a aura da namijin da zai yi auren, za ka ga ana shan wahala sosai sakamakon wasu abubuwa da aka ɗaɗɗora wa juna na wahalhalu.
Na'am. Na'am.
Ban sani ba wannan irin yanayin da can ma haka yake ko yanzu daga baya wannan abin ya faru.
A da ba haka yake ba.
Mm.
A gaskiya da ba haka yake ba, yanzu ne aka ɓata abun.
Mm.
Da akwai auren zumunci, kuma akwai auren sadaka, wanda in aka ce ba ma mutum ma bai sani ba sai a wanko ya a kawo masa gida, ko ɗaki ma wani lokacin ba shi da shi.
Mm. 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 Mm.
Kuma a gaskiya akwai matsala.
Mm.
Wannan lokacin da ina aiki na sha faɗan wannan.
Mm.
Yanzu dai ka ga babbar matsala
Mm.
ɓangare biyun duk akwai ta.
Mm.
Yanzu ya kamata mu gyara. Ku duba irin samarin da muke da su
Mm.
ba aure suna son aure.
Gaskiya.
Ga 'yan mata da ake da su
Mm.
ba aure suna son aure.
Mm.
Ga zawarawa da suke fitowa saboda rashin haƙuri.
Mm. Mm.
Sai ga a unguwa akwai zawarawa na tattabaɗaɗa jingib, akwai 'yan mata jingin, akwai samari jingin, kowaɗanne sun cancanta zama sun yi aure.
Mm. Mm. Mm.
Kowa an yi aure, ko matar ko namijin za su iya zama.
Mm.
To babbar matsalar su za ka ga su kuma samarin in babu sana'a aure ba zai yiwu ba, sai da sana'a.
Mm. Gaskiya ne.
To su kuma iyaye mata, mu ya kamata dai mu haɗu mu gyara.
Mm.
An taɓa yin irin wannan dokar a nan Kano amma ba ta yi tasiri ba.
Mm.
To amma abin da ya kamata yanzu akwai abin da ni duk ya fi damuna.
Mm.
In za a aurar da ya,
Mm.
ana tabbata an mun taɓa samun, muna samun matsaloli ta ƙarƙashin ƙungiyarmu da ake kawo mana report.
Mm. Mm.
Wani yana so ya aurar da yarsa, ba shi da kuɗi, ya ɗaga kamar sau uku, a sa rana, a ɗaga, a sa rana.
Mm. Mm.
Saboda uba wai shi zai yi gado, shi zai yi kaya, uwa ita ta kayan ɗaki da kayan kicin.
Mm. Mm.
Wanda yake wannan al'ada ce, ba shari'a ba ce.
Mm.
Abin da ya kamata
Mm.
da kuma shi ma miji, lefe, irin lefen da ake yi wanda yake abun ba shi da wani amfani, a ce mai ƙaramin ƙarfi kuma a ce shi ma sai ya yi daidai da mai ƙarfi.
Mm. Mm.
Wanda yake da dukiya ko nawa ne ije yi, babu laifi, domin an ce ko da kinɗari ne a ba su aure, harkar aure a yi ko nawa ne a kashe inda walwala.
Mm. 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 Na'am.
Amma yadda muke matsa kanmu, ga 'ya'yanmu maza barjak, mata barjak, babu auren, kuma ana son auren, kuma sun cancanta su yi auren.
Mm. Mm. Mm.
Uba yana so ya aurar da 'yarsa, a ce shi zai yi gado, shi zai kayan ɗaki, shi zai kayan kicin.
Mm. Mm.
Wanda a shari'a abin da aka ce, wani ana kiransa tajahizi.
Mm.
Uba, miji abin da zai yi, zai gyara ɗakinsa, ya shirya kayan kwanciya, ya shirya tukanen abinci, ya shirya komai.
Mm. Mm. Mm.
Sai idan a ɗauko ya, sai ta zo da akwatinta gidan kawai, komai tana akwai shi.
Mm. Mm.
Shi kuma zai yi mata sadaki isasshe. Zama aiki a da ana ciniki akan sadaki, nawa za a biya sadaki, ba irin yanzu ba.
Mm. Ta.
A ce a biya sadaki kaza, a kaza, ya ta darajar ta kaza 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 kaza, sai a biya sadaki.
Mm. Mm. Mm.
To in an so, ko dai a biya sadakin mai tsada, shi ya zo ya yi harkar ɗaki, kayan ɗakin da sadaki,
Mm.
ko kuma ma'auri ya gyara ɗakinsa da komai, ya a biya sadaki daidai gwargwado na nisabi a kai masa.
Mm. Na'am.
Amma alhamdulillah yanzu sadakin da can ai baya kaiwa nisabi na sadakin, sai a ce ai 5,000, 10,000.
Mm.
To yanzu alhamdulillah malamai sun yi ƙoƙari, sun yi aiki.
Mm.
Akan ce nawa ne sadaki, tunda a rubu dinarin ne, sai a kwatanta dinarin, rubu dinarin nawa ne kuɗinsa.
Mm. Duk shekara ana fitarwa. Mm. Mm.
Kullum ana kwatantawa a kasuwa, kullum duk shekara sai malamai sun zauna sun fidda cewa gashi nisabi kamar adadin da zai zama sadaki kaza ne.
Za ga ana fitarwa wannan kalandar da ake fitarwa. Mm. Mm.
Duk shekara malamai sun zauna, har a kalandun nan da ake na musulunci ana sawa.
Mm. Mm. Na'am.
To yanzu dai kaga sadaki ana yin nisabi, amma ba a yin ciniki cewa kaza ne ko kaza.
Mm. Mm.
Inda kuma mu muke da sauƙi kenan yanzu, kamar ƙasashen Laraba, su kuma irin Saudiya, sadakin ya yi yawa.
Mm. Mm.
Su ma da na ga bare bare, su ma akwai wannan gulagulan da ake bayarwa.
Mm. Ko dan su ma suna da jiɓi da Larabawan ne.
Yawwa, da Larabawan ba. Eh, to saboda haka muna kira a nan, abinda muke roƙon mutane, muke ba da shawara.
Mm.
Abinda ya kamata idan mutum ya ga yarka yana so, ya ce yana son yarka, a zauna a daddale.
Mm. Mm.
To a ni yata zan aurar da ita, amma ba zan yi kayan ɗaki ba, kai za ka yi kayan ɗaki.
Mm. Mm.
Kai kuma lefe irin na mara amfanin nan da za ka yi a wannan lefen, domin a gaskiya babu waɗansu matsakaita ma sai an samu a daka biyar ko shida shida na marasa ƙarfi, ba ce waɗancan da ake cika mota ba.
Mm. Mm.
To dan suna da hali su yi, amma ya ku bayi irinmu, a ce za a yi akwatuna, kuma akwatunan nan mafi yawa yanzu kaya duk bayan shekara 2 yayin ma ya wuce.
Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
Kuma wannan kurankucin da ake siya 'yan kayayyakin nan, kafin wani lokaci sun expiring su, irin su man shafa da abubuwa, lokacin su ya wuce.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma bayan haka ma dangin za su zo su ɗebe su a rarrabawa dangi a banza.
Mm.
Kuma mutum ya ɓadda dubbai masu yawa.
Mm. Gaskiya ne.
Me amfanin wannan?
Mm.
Ka gani, a ce mutum ya yi kaya ya samu, ai mutum ya auri matarsa mala, ai yana so ya ga tana da kyau ko? To ai shi zai saya mata abin za ta yi kyau.
Gaskiya ne. Mm.
Ka gani, a sai abin da ake yayi duk shekara a zo, kuma duk da haka ka gani ka yi mata ko sallah lokacin da ka samu dama ka yi mata.
Mm.
Amma a zauna an lura da cewa ba irin waɗannan kayayyakin ba wanda za a yi wata da shekara shekaru. Abin da yake hana auren ma, ana so aure ba a kawo lefe ba, sai an kawo lefe sharaɗi za a sa rana.
Mm. Mm. Mm.
To sai an kawo lefe, to lefen nan fa yana wahal da mutane.
Gaskiya.
To kamata yi ko ba shi da amfani lefen. Domin kuwa a ce kaya, a ce an kai wa mace akalla marasa ƙarfi ba, a ce kaya 100. To shi za ta sake shi kafin ta sa bayan shekara 2 yayinsa ya wuce. Kamata yi a tsaya a gyara wannan abu. Ce to ni na ga ɗana ya ga ‘yarka yana so. To ya za a yi mu zauna mu dandanta irin yadda ake yi da cewa to ya za a yi? Ice to ai nawa za a biya sadaki? Ɗanka i gyara ɗakinsa, ya sai abubuwa na jin daɗi, shi zai ji daɗin su. Abin da ya shafi firij. Ya kaga wani abu, firij ma da talabijin da kuka, wai gidan miji suke saya. A gidan ya kai suke saya.
Su za su sai mai.
To a wa zai amfana? Shi ne fa.
Gaskiya.
To kaga a ce to miji ka yi duk kayan ɗaki ka yi. Abin da ya shafi gado, ya shafi kicin, ya shafi duk irin waɗannan kayan sawa, kayan sa ɗaki da gado da tabarmi da abubuwa da kayan abinci da me da kujeru da talabijin da kuka da firij da sauransu. A ce miji ya tari ɗakinsa. Yarinya in za ta tafi an ɗaura mata aure, ta ɗauki yar adakarta, ba irin waɗannan adakokin ba.
Na yanzu.
Kuma akwai wani haɗari da muke ciki, amma mutane yara ba sa ganewa. Kaga wajen abin nan da ake ɗin nan, wanda ake kama gidan biki da ake kama ɗin nan.
Gidan wannan event center.
Event center ɗin nan. To wannan kuma sharrin da yake cikin ta ba ƙarami ba ne.
Gaskiya.
Na ɗaya, za a ji a gauraya maza da mata. Na biyu, za a yi kiɗa, za a yi rawa. Za a ga mata suna rawa da maza.
Ga hotuna ana yi, ana ɗauka da bidiyo.
Ana ɗaukan bidiyo, ana liƙin kuɗi, ana takawa. Kaga wannan taka kuɗin alfahari ne, babu kyau.
Gaskiya ne.
Kana ji ko? Kuma ana kiɗa, kuma ana rawa, kuma har da shiga irin mata Kiristoci. An yi kaya iri ɗaya ko mai sanasaran na wai na kayan amarya. To kaga wannan kuma ka duba, akwai wani aboki na zo zai aurar da yarsa. Sai mijin a gidan haya ake ba shi da gida. Sai ice masa, kaga kar ka kama idan ɗin nan, kuɗin nan da za ka ɓatar dubu kaza kaza kaza, ka je ka sa su a gidanka da kake ginawa, zai taimaka maka.
Gaskiya ne.
Ice masa kuma lefen da za ka yi, kar ka ɓata lokacinka, ka yi daidai gwargwado, ka samu wannan 'yan kuɗin ka sa a gininka. Ce kaya ne kwanan nan don zai expiring, a daina yayin sa kayan lefe. Wani kuma ba amfani da shi. Yace wannan idan ɗin kuwa da aka je kun je kun ɗaure wa shedan, ya ɗaure muku gindi. An je an yi kiɗa, an yi rawa, an gauraya maza da mata, an yi liƙin kuɗi, an taka kuɗi. To kaga wannan akwai haɗari tun daga nan an ɓata auren nan. Shi ku auren addinin mu musulmi, abin da ake so a gina shi akan asasi na ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Kamar kai gini ne da bulon toka.
Kaga ba inda zai
nan da sai irin zai yi. Amma idan ka sa suminti da yashi, concrete sosai, ko ka sa dos ma, irin garin dutsen nan, kai gini da shi, to idan kana son aure ya yi albarka, a samu 'ya'ya masu albarka, to lallai ne tun daga farkon neman aure. Na ɗaya dai akwai waɗansu al'adu da muke da su marasa kyau. To amma dai yanzu ne suka faru. A ce wai saurayi da budurwa za su haɗu a titi suna ta zance, har su daɗe suna zance, wai suna soyayya, iyayen ba sani ba. Sai daga baya su sani, sannan suna za a zo a ce ai kaza da kaza. Farko wanda duk ya ga yana so, in ya yi magana da ita doguwa magana, ya ce ina ne gidanku? In ta ce kaza, ya sunanki kaza, shi kenan, kar isa ki wata magana, je i nemi izini a gun iyayen. Su nema su masa izini ya nema a tura iyayensa, wani ne ya ga wata yarinya mai suna kaza a nan gidan, ta ce a nan gidan take, shin an mata miji ne? In an ce eh, to magana ta. In an baya mata ba, to ya ce yana son sa, yana neman izini, zai zo zance. Idan ya zo zance, in Allah ya sa Allah ya haɗa jininsu, sai a yi zancen aure. Ce to alhamdulillahi, in ba a yi mata miji ba. Sai uba ya ce to ina da dokoki na zance.
Na.
Na ɗaya, a kar izo da daddare, ya zo da rana.
Idan kowa ya zo da la'asar aka yi kiran sallah, Ya an tashi.
An tashi.
Kuma ba za su keɓe a wani ɗaki keɓeɓɓe ba. Su zauna a zaure da tabar masu, tana tabar mata daban yana tabar, tana kujerar ta yana kujerarta, ko tana tabar mata daban yana kujerarta, kowa inda yake daban. In ba za a yi ta da ba, mu da can yadda ake yi sai an haɗa ta da yaro ko da ƙawarta in za a ce zance.
Na'am.
To ice amma kuma da zarar magariba ta kuma ba zai ɗauke ta su tafi yawo ba ko ganin dangi ko ire ka dangi. Ai zan kai ta gidan dangi kaza, ko za mu je sayayya kaza, ko za mu je saboda takalmi a gwada. Kar yadda da wannan.
Na'am.
Kar a batta sai lokacin da aka ɗaura masa aure da matarsa. To saboda haka daga nan in aka ce to ai shikenan, Allah ya haɗa jinin su, kowa na son kowa, sai a ce to ya za a yi? Kun shirya zancen aure, ya za a yi? Wane ya shirya ko kun shirya, yaushe ake so? A tana makaranta ne? Ta gama sakandare ne? To university dai dama ba sharaɗi ba ne sai an yi, amma dai sakandare babu laifi a ce za ta gama sannan sannan a ce za a yi mata aure.
Na'am. Na'am.
To in aka ce an wannan abun ya haɗu, an daddale, kowa na son juna, ba karatun dare, ba hirar dare, ba zuwa unguwa, ba kaɗaitaka, su da su, magariba ta yi a tafi, to sannan sai a zo a ce zancen aure, to ya za a yi? Kun shirya? To a zauna a yi dalla-dalla ta wani da na jana ta malamai dalla-dalla.
Gaskiya. To Allah ya saka da
To muna son kaɗan dai, gashi gashi ga yadda za a yi sai aure.
To Allah ya saka da alkhairi. Gashi ana ta nuna mana cewa lokaci har ya cika, har mun cinye awa ɗayan.
Ha, mun cinye? Akwai abubuwa muhimmai wanda yake bai faɗe su ba.
Wallahi akwai abubuwa da yawa, sai dai fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya.
To, alhamdulillah. Amu, amu. Amu, amu.
Sannan kuma wannan abu da aka yi, Allah ya ba da ladan ƙoƙarin da aka yi.
Amu, amu, Amu.
Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ku Bani Shawara, da fatan za ku kasance da mu a wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.